Ɗan Kala Kato. Ga tambaya ta ta 30, ta 43. Wacce aya ta ce wanda bai kowa zalunci shine man mana masajidan lahi. Wannan aya ta ce wanda bai kowa zalunci man zikir bi ayati rabbi fa araba. Wannan aya ta ce man azlamu shine man kazaba ala lahi. Kuma duka Allah ne ya yi magana. To ba baki biyu ba, baki nawa? Uku. Amma fa a kwakwalwar ɗan Kala Kato. A karatu? Ɗan Kala Kato. Yanzu abin da ke so ga mana, an samu tuka da warwara a cikin Alƙur'ani, domin zahirin nassosin kowace abin da ta faɗa daban. Kuma Allah ne ya faɗa. Kenan sai mu daina aiki da Qur'ani mai girma saboda shi ma a cikin shi akwai tuka da warwara. Kai ɗan Kala Kato, ka ba mu ansa nan. Hadisan ne, wannan ya ce fari, wannan ya ce baki. Ɗan Kala Kato, ka zo ka yi mana bayani. Kenan sai a watsar da Qur'ani a daina aiki da shi, ga tuka da warwara har sau uku, guda uku akan magana ɗaya. Ɗan Kala Kato. To bari mu dan bashi satar ansa saboda kar wasu kwakwalen ku kuma su rude. Wani ya ce to ni ba abin ya kama hankali na. Qur'anin ma shi akwai tuka da warwara. Wani karatu a Zariya ne za a yi shi. In ka kai ƙauye sai wahalar da su. Ayoyin ba ce karo da juna a cikinsu. Masallaci ɗakin waye? Sai za a ambaci Allah a masallaci ka zo ka ce baka yadda ba. Ka yi zalunci ko baka yi zalunci ba? To abin da aya take nufi, a dukkan mutanen da suka hana a ambaci sunan wani a ɗakin shi, to babu azzalumi kamar wanda ya hana a ambaci sunan Allah a ɗakin Allah. Wani ya hana a ambaci sunan gwamna a gidan gwamnati, wannan ya hana a ambaci sunan sarki a masarautar shi, wannan ya hana a ambaci sunan mai anguwa a anguwar shi, wannan ya hana a ambaci sunan liman a gidan liman, wannan ya hana a ambaci sunan ladan a gidan ladan, sai wanda ya hana a ambaci sunan Allah a ɗakin Allah. Wanne ne na ɗaya cikin azzalumai? Wanda ya hana a ambaci sunan Allah a ɗakin Allah. A duk cikin waɗanda suka hana a ambaci sunan wani a muhallin shi, to babu azzalumi na ɗaya a duniya kamar shi. Ayoyin gaba ɗaya ko ce matsalar take magana kanta daban ne. Wancan ka zaba ala layi, wanda ya kirkiri ƙarya sai jingina wa liman, bai dai kyauta ba. Ko wannan da ya sunguma sai jingina wa na'ibi, ya kyauta? Wannan da ya kirkiri ƙarya sai jingina wa ladan, ya kyauta? Wannan da ya kirkiro Malam Sani Yakubu bai je bai gani ba sai manna mashi, bai kyauta ba ko? Wanda ya kirkiri ƙarya jingina wa gwamna ko sarkin garin su, ya kyauta? Wannan da ya kirkira shi sai jingina wa Allah, wanda ya fi hatsari a ciki a dukkan su, wanda ne babban azzalumi? To ita kuma wannan ayar tana magana ne akan a duk waɗanda suka kirkiri ƙarya suka jingina wa wani, to ba cikakken azzalumi kamar wanda da ya kirkira ya rasa wa zai jingina wa sai Allah. Kenan ayar ba ta ba da alaka da wancan.